لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci kuma a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, kuma a wannan shiri mai taken kurakuran da wasu alhazai suke yi. La shakka wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, saboda yana da alaƙa da ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wanda shike shine aikin haji. Kuma kowa ya san falalar aikin haji a cikin wannan addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wato nagartaccen haji ingantacce ba shi da wani sakamako sai dai aljanna. A wani hadithin kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummu. Duk wanda yayi aikin haji bai yi batsa a cikin aikinsa ba, bai yi fasikanci a cikin aikinsa ba, to zai dawo gida tamkar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To saboda haka wannan falala ɗin ba zai samu ba sai mutum ya kiyaye dokoki na aikin haji ɗin. Saboda haka ɗan uwana, ka kashe kuɗaɗenka masu yawa, ka bar iyalanka, ka fuskanci wahalhalu da yawa tun daga lokacin da aka fara ainihin rijista har zuwa lokacin da za a tashi, wahalhalu na hanya, wahalhalu tare da mutane, duk ka samu wannan ba don komai ba saboda kana fatan samun rahamar Allah, kana fatan samun aljanna, kana fatan Allah ya yafe maka dukkanin kurakuranka. To saboda haka shawara a gare ni kuma a gare ka, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata abin da ya kai mu, saboda ya zamana mun sauke wannan farali lafiya, babu kuskure a ciki, babu aikin sabo a ciki, iya dacewa ne da kuma rahamar Allah da kuma falalar Allah. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu gaba ɗaya, sannan kuma ya karɓi ayyukan mahajjatanmu, ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Musan cewa kurakuran da alhazai suke fadawa a ciki yana da sabubba da yawa. Sanin waɗannan sabubba ɗin zai taimaka wajen gujewa waɗannan kurakurai ɗin. Shi yasa malamai suke cewa a wani zubin yana da kyau ma mutum ya nemi ilimin abin da yake sharri, ba don ya aikata shi ba, amma don ya guje masa. Saboda haka sabubban suna da yawa. Idan mun san sababin, zai taimaka mana wajen gujewa waɗannan abubuwan da suke lalata mana aiki. Kuma sabubban su ne kamar haka. Na farko, da yawa daga cikin alhazai ba sa neman ilimin sanin hukunce-hukunce na aikin haji ɗin. Alhali kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ya ce kai sani cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya fara da cewa fa'lam, kai sani. Sai ka nemi sanin ibada kafin ka yi ibada ɗin. In ba haka ba, Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi aka yi umarni da wannan, aka ce masa fa'lam, ka yi sani cewa la annahu la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Malamai suna cewa baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Saboda haka ya zama wajibi a gare ni da kuma a gare ka mu koyi hukunce-hukunce na wannan farali, na wannan wajibi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Kuma alhamdulillah, akwai hanyoyi da yawa da dama na koyan hukunce-hukunce na aikin haji. Akwai wasu hukumomi suna shirya bita, ana gayyatar malamai da dama suna zuwa su yi bayani. To wajibi ne akan mahajjaci, akan maniyaci, ya je ya saurari ainihin jawabin malamai, ko kuma mutum ya sayi littattafai. Wa in kana littattafan ba za su wadatar ba, sai an sami malamai sun yi bayani, an ji bayanin daga gare su. Sannan kuma daga cikin sababban akwai rashin tambayar malamai. Sau da dama mutum yakan gabatar da wasu ayyuka bai tambayi malamai dangane da hukunce-hukunce na wannan aikin ba. To irin wannan yana lalata wa mutum aiki. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana idan ba ku sani ba. To saboda haka kafin ka gabatar da kowane aiki, to ka yi tambaya a kansa, malamai ko ɗaliban ilimi su yi maka bayani, su gaya maka mai Allah ya ce, mai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Sannan daga cikin sababan, wasu suna yin tambaya amma kuma ba sa tambayar malamai ko kuma ɗaliban ilimi, sai ka gansu suna tambayar kowa da kowa. A aikin haji ne kowa yake zama malami, yake zama mai ba da fatawa, wanda hakan ba daidai ba ne. In za a yi tambaya, a tambayi waɗanda suke malamai. Kai kuma in an tambaye ka baka sani ba, to ka ce baka sani ba. Kada ka yi fatawa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da hujja a kansa ba. Kada ka yi fatawa da abin da baka san ilimin Allah ko kuma hukuncin Allah a kansa ba. Shi yasa Allah yake gargaɗi, yake cewa qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta akwai alfahasha, abin da ya bayyana daga alfahasha da abin da yake a ɓoye, duka Allah ya haramta. Hakanan yin zunubi da zalunci ba tare da haƙƙi ba, da yin shirka da abin da Allah bai saukar da hujja a kai ba, sannan kuma da faɗin magana ba tare da cewa mutum yana da ilimi ba. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta yin haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma yana cewa man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi wani abu ya danganta min, ya ce ni na faɗa alhali ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya je ya nemi wajen zamansa a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kasance waɗanda zaka tambaye su su ne masana, malamai ko kuma ɗaliban ilimi waɗanda suke tafarkin neman ilimi. To waɗannan su ne za su baka fatawa, su gaya maka mai Allah ya ce, mai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Sannan yana daga cikin sabubba ɗin, wasu alhazai suna taƙlidin juna. Da zaran alhaji ya ga ɗan uwansa alhaji yana wani aiki na ibada, ba zai yi tambaya ba, sai ka ga yana kwaikwayonsa, wanda addini ba a yin sa ta hanyar kwaikwayo, sai dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin ingantattun hadisansa. Saboda haka da zaran ka ga mutane suna aiki, kai kuma ba a sanar da kai dangane da hukuncin wannan aikin ba, to kada ka yi shi har sai ka tambayi malamai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana malamai waɗanda suke karantarwa cikin tawagar alhazai, da akwai malamai, akwai ɗaliban ilimi da aka ɗauke su don sauke wannan nauyi ɗin, don faɗa wa jama'a abin da yake daidai da kuma abin da yake kuskure. Saboda haka In ka ga wasu alhazai suna wani aiki, kai baka ji shi daga malamai ba, baka karanta shi ba, to kada ka yi wannan aikin, kada ka kwaikwaye su har sai ka tambayi malamai dangane da ainihin hukuncinsa. Hakanan kuma yana daga cikin sababai ɗin, wasu alhazai suna da sakaci, ana gaya musu cewa ga abin da ya kamata a yi, sai ka ga mutum ya yi watsi da abin da aka faɗa masa. To shi ma irin wannan ɗin yana lalata wa mutum aikinsa. Saboda haka aikin haji aiki ne mai wahala, akwai gurare da dole ne sai ka sha wahala. To kada ka yi sakaci, kada ka yi kasala, kada ka nuna gazawa dangane da ainihin gabatar da ayyuka na haji. Saboda akwai wasu ayyukan da suke rukunai, idan mutum ya yi wasa da su gaba ɗaya ma zai iya rasa ainihin aikin hajinsa gaba ɗaya, ya kasance ya tafi amma ya dawo ba shi da ainihin lada. Kuma muna fatan za a kiyaye irin waɗannan. Duk aikin da aka ce za a yi shi, ko ka gaji sai ka yi ƙoƙari ka yi shi a lokacin da kuma ya kamata a yi shi, saboda komai yana tafiya da lokaci. Idan lokacin wani abu ya wuce ya kubuce ma, to ba za a rama ba, ba za a sake dawo da ainihin hannun agogo baya ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari duk lokacin da aka ce za a yi wani aiki, to ka yi ƙoƙari ka zamana cikin masu yi, ka zamana cikin masu gabatar da wannan aikin, da kuma tare da ainihin tambayar malamai. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana ayyukanmu, ya gyara mana ainihin ibadunmu, ya sanya ainihin wannan aiki da za mu yi aiki ne karɓaɓɓe, aiki ne da Allah zai wanke mu daga ainihin laifuffukanmu, ya shigar da mu aljanna. Kuma da hakan muke sallama da jama'a, kuma muke fatan Allah ya sakawa ainihin wannan gidan wato talabijin Africa TV 3, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sanya wannan aiki ɗin cikin mizanin alkhairinsu a ranar kiyama. Hadha fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.